Barkanku da wannan lokaci. Idan wannan ne lokacin ku na farko da kuka shigo channel ina, ku danna mun subscribe domin samun sabbin videos nawa idan na yi posting. A yau zan koya muku yadda za ku yi translating yarurruka, kowane irin yare kuma da shi Turanci. Saboda Bing application da na koya muku a baya, wanda dole sai da Turanci ne zai iya yi muku creating abubuwa. So zan nuna muku yadda za ku yi kuma da Hausa zuwa Turanci da sauran yarurruka dai, any language za ku iya ku rubuta, zai canja muku ya maida muku shi Turanci. So ku biyo ni a wannan bidiyon don ganin yadda zan koya muku. Kar ku manta ku danna mun subscribe domin samun sabbin videos nawa idan na yi posting. So da Google application ɗin nan za mu yi using wajen translating abubuwa. Da akwai applications da dama, amma wannan ne mafi sauƙi saboda kowace waya akwai Google, amma sauran application ba kowace waya ke ɗauka ba. So za mu shiga, gashi nan mun shiga Google, za mu zanna searching, sai ka danna yaren da kake so ya mai da shi. Kamar yanzu za mu ta Hausa to English. Idan wani yare ne, maybe French, sai ku saka French to English, Arabic to English, any language dai za ku yi clicking, sai ku sa shi to English, zuwa yaren da kuke so ku mai da shi. Kun gane? Ba wai dole Hausa ba ne, any language. Kan ga yanzu ne Hausa zan koya muku yadda za ku yi Hausa to English. Idan Arabic to English ne, idan French, any language za ku rubuta kaza language to English translate, ko ba ku sa translate ɗin ba dai, kuka sa to English ya wadatar. So gashi nan yana loading. So gashi nan ya fita muku Hausa nan inda enter text, anan za ku rubutan Hausan ku. Idan kun yi nan ƙasa inda ya rubuta translation, nan ne zai fito muku ainihin rubutun Turancin. So bara ya ƙarasa loading sai in yi typing ko gani. Pasting ma kawai zan yi ba dan kar in ci time da yawa. So a nan wajen da yawwa, enter text, gashi nan, a nan za ku yi paste na abin da za ku fassara, gashi nan. So no network, no connection, so ku dan jira a bit, network problem ne. Yawwa, to yanzu za ku ga yayi. Network ne yana dan loading. So network ne, ya kamata ku rinka using strong internet connection. Yawwa, gashi nan yayi. A shop selling veils and dresses full of colorful samples of veils and shoes, hijabs. Gashi nan. To gashi nan kun ga yayi, ya fita. So ga language nan Hausa, kaga Hausa na sa, from Hausa to English. So ga abubuwa nan, languages da dama wanda za ku iya koyi rubutu a kansu su koma muku yaren da kuke so. Ba wai dole sai English ba, za ku iya ku rubuta ma Turancin ya koma muku Hausa, ko Arabic ya koma muku Hausa. Any language dai za ku iya ku zaɓa ya maida muku shi Hausa. So gashi nan dai kuna gani. To gashi nan, yau na saka French, Hausa to French. Yanzu wannan rubutun da na yi French, gashi ya koma Hausa. So anyone dai, gashi nan yanzu French ɗin za ku danna shi kuma da shi Hausa. Yawwa, so zan mai da shi English ɗin inda ake da buƙata. Gashi nan kuna gani. So ya mana translating: shagon da ake sayar da yadudduka da riguna masu cike da kayayyaki kala-kala na yadi da takalmi, hijabi. To kamar haka ne za ku gani. So idan za ku yi, za ku iya kusa shi.
A shop selling veils and dresses full of colorful samples of veils and shoes, hijabs.
So bayan gashi nan dai kun ji yayi karanta muku. Idan wasu suna so ma yi musu pronunciation amma ba san ta ya za su yi pronouncing ba, amma kuna saka kuka danna speaker ɗin nan, zai muku pronouncing abin yanda kuke so. Kamar za ku yi copy, normally dai kun san yadda ake copy abu, za ku yi danne abu haka, sai mu tashi mu copy. Idan mun yi copy, mu je mu yi pasting, shikenan mun gama. Ku danna mun subscribe domin samun sabbin videos nawa idan na yi posting.